أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa daidai wani lokaci. Wani saƙo ne nake son in aika shi a cikin minti 10 insha Allahu ta'ala. Saƙo ne kuma wanda wani malami daga garin Zaria wanda aka ce ma Malam Muhammad Awwal yana yawan kawo maganganu na shubuha, yana kuma kawo ruɗani a cikin addini. To amma da yawa in na gan shi wuce shi nake yi, ba na sauraron bayanansa in tsaya ɓata lokaci a kansu. Ko da na saurare shi ba na ɗaukar cewa ya kamata in mai raddi ko yi wata magana a kansa, saboda ba ko da shi ake raddi ba. To amma a wannan karan ya yi babban laifi mai girma wanda wannan yana iya kaiwa zuwa ga ridda, domin kore abin da ya zuwa cikin Alƙur'ani da ikirarin cewa in an isa a kawo, to wannan shi babban laifi ne. Ya yi magana cewa a duk ƙur'ani babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Kiristoci ko Nasara da sunan arna, babu. In an isa kuma a kawo Alƙur'ani tun daga Baƙara hannasi inda Allah ta'ala ya kira Nasara da sunan arna, in an isa a kawo. Sannan kuma tahaddi da yawa ya shigo cikin maganar tasa. To yan uwa, kamar yadda muka saba gabatar da irin wannan abin, ku saurare shi, maganganunsa duk ba su kai minti 1 ba. In kuka saurare shi sai mu biyo baya mu kalli wannan magana tasa ya take a cikin Alƙur'ani din. Bismillah, ku kalle shi ku gani.
Ai arni ne, ai arna ne. Kuma Alƙur'ani bai taɓa kiran Kirista da suna arne ba. Duk Ƙur'ani daga Bakara hannasi, inda wanda ya isa ya kawo inda Allah ya kira Kirista da suna arni. Allah yana cewa innal ladhina hadu wan nasara, sai ka ji ya ce an nasara wan nasara. Wani gurin ma sai Allah ya hazafin sunan sai ya ce waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahama. Allah ya bi Kiristoci gurare da yawa Alƙur'ani, amma kai kana nan wai kai tsakaninka da Kiristoci sai ka ce musu arna. Ga manyan arna nan gwamnoninka da suke ikirarin musulunci suna zaluntar mutane. Saboda Allah.
Yan uwa, kun ji abin da Muhammad Awwal Zaria ya faɗa cewa duk Ƙur'ani in an isa a kawo masa. Me ya ja hankalinmu zuwa ga wannan raddin? Saboda gashi na kuna ganin har wannan Kirista ɗin ta ce tsinannu ai malam ba za su ji ba ko wani makamancin haka, cewa wato mu da ba mu yarda da maganarsa ba ai mu ne tsinannu ba za mu ji ba. To Malam Awwal, wannan maganar taka tana da abubuwa guda uku da zan yi magana a kansu. Abu na farko, in ma ya zama cewa tashayyu ɗinka, shi'ancinka yana rinjayarka, yasa baka san Alƙur'ani ba. Dama abu ne sananne cewa 'yan Shi'a ba su damu da Alƙur'ani ba. Domin daga maganarka mutane sun fuskanci cewa baka san Alƙur'ani ba. Duk makaranci Alƙur'ani, alarama adna alarama ya san baka san Alƙur'ani ba. Duk mutumin da kaji ya buɗe baki ya ce tun daga Bakara hannasi, wannan na maka jahili ne bai san Alƙur'ani ba. Domin Ƙur'ani ba daga Bakara hannasi ba ne, daga Fatiha hannasi ne. Malaman Ƙur'ani suna gane waye ya shiga da ka, waye kuma ya shige ta da hanyar ilimi. Duk wanda kaji ya ce daga Bakara hannasi to bai san Ƙur'ani ba. Saboda Fatiha ina ka aje ta? Fatiha kuma cikin Ƙur'ani ce, ba wajen Ƙur'ani ba ce, shi za ka karanta ta a cikin Alƙur'ani. To la'alla jahilcin yan Shi'a da Alƙur'ani ya ja ka baka san ayoyi rututu da suka za Ƙur'ani wanda Allah ta'ala ce ma nasara kafirai ba. Yabo da kake magana Allah subhanahu wa ta'ala ya musu a Ƙur'ani, wani irin yabo kake magana malam? Kana nufin Allah bai zarge su ba? Kana nufin Allah bai faɗi aibin su ba? Kana nufin Allah bai kafirta su ba? Kana cewa a kawo? To abu na biyu, wala Allah yarda kake nema ga kafirai, shi yasa kake wannan maganar. To kafin mu fara ka maka ayoyi, tunda ka ce in an isa a kawo ayoyi, ka gane in aka ce kalmar arni, in Bahaushe ce arni yana nufin kafiri, domin kalmar kafiri larabci ce, arne kuma da Hausa kenan. Kana nufin cewa Allah bai ce ma Yahudu da Nasara kafirai ba ne?
Ko nasaran ba ce musu kafirai ba ne? Ko ka ce kalmar arne ko ka ce kalmar kafiri, duka magana ɗaya kake. Kafiri da Larabci, arne da Hausa. Kana nufin Allah bai faɗi cewa Kiristoci, Nasara arna ba ne? To mu je, tunda ka ce a kama cikin Alƙur'ani. Wannan shine Alƙur'ani da muke girmamawa, muke mutuntawa, muke karanta shi a matsayin ibada, muke da samun nutsuwa da karanta shi, muke kuma ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda karanta Alƙur'ani. Ba zan ja dogon lokaci akan wannan bayanin ba, kuma ba zan tsaya maka wasu maganganu ba. Kadai zan taƙaitu ne a cikin Alƙur'ani da kace, dan abin da ke nuna mana cewa ɗibgagge ne kai ba gane addini ba. Littafin da ke bayanka, ga tafsiri nan a bayanka, yana duk ayoyin nan babu inda tafsirin da ke bayanka na Liman bin Jarir Tabari wanda bai yi magana kan kafircinsu ba, ko bai fasara cewa kafiran ba ne. Amma baka ce a kawo maka maganganun malamai, sai ka ce Qur'ani. To bari mu takaita Qur'ani. Da ka yi kuskuren cewa a kawo malaman da suka fassara wannan ayar haka, da ka gane cewa ilimi ba a cika masa baki. To mu je cikin Alƙur'ani da kai magana a kansa. Kwata-kwata ka ba na son bayani yayi tsawo saboda su masu sauraro su samu su fahimci me ake nufi. Zan sa maku wannan shafi na Alƙur'ani a screen don ku dinga ganin ayoyin cewa cikin Alƙur'ani in suke. Mu tafi Suratul Ma'ida, da kan aya ta 71 za mu fara karatu. Shin mu gani Allah ya kira Nasara da suna arna ko bai kira su da suna arna ba? Mu je Suratul Ma'ida aya ta 72, aya ta 73, aya ta 74, aya ta 75, kai har zuwa inda za mu tsaya. Mu je. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku duba gashi a screen. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Aya ta farko kenan. Allah ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Lalle haƙiƙa sun kafirta Nasara waɗanda suka ce man Annabi Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne. Aya ƙarara Allah ce musu arna, kai kuma ka ce babu, duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce haka. Wannan ayar ya za ka yi da ta Ƙur'ani? Cika baki a irin wannan abin don neman yadda kafirai ka samu wani abu na daudar duniya zai halakar da kai. Ya za ka yi wannan ka tobara haka ka ce duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce Nasara arna? Ita wani ayar mai take cewa? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Kiristoci ne, Nasara ne suke wannan maganar. Babu wanda suke wannan maganar sai Nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qala al-masih ibn Maryama wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Duk wanda Allah ya haramta mai aljanna arne ne. A wannan ayar duk wanda Allah ya haramta mai aljanna arne ne. Saboda Allah ya fara budewa da sunansa laqad kafara, wallahi hakika sun kafarta. Je aya ta gaba, Allah ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lalle hakika sun kafirta waɗanda suka ce Allah ɗaya uku ne. Trinity aqida ce ta Nasara. Trinity aqidar Nasara ce. Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi mai tsarki. Ina ka samu wannan magana cewa babu wannan ayoyin a Qur'ani? Wa ya gaya maka babu wannan a Qur'ani? Je gaba. Allah subhanahu wa ta'ala bai tsaya nan ba, ya ce me? Wa ma min ilahin illa Allah illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Allah ta'ala kira su da kafirai arna. Kai kuma ka ce babu inda aka ce musu arna, sai yabon su ake a Qur'ani, sai yabon su ake, kirari ake musu a Qur'ani. Allah bai tsaya nan bai, ya ci gaba da cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulana ta'am unzur kayfa yubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Duk Qur'ani yana gaya maka wannan, ka ce babu inda Allah ya gaya musu arna? Ka ce babu inda Allah ya gaya musu arna? Ka tafi zuwa sura ta gaba, mu takaita a nan saboda kada mu ja dogon lokaci. Mu tafi Tauba aya ta 29. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar alƙiyama ba, sannan kuma suna haramta abin da Allah ya halatta. Allah ta'ala ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum saghirun. Ya zaka da wannan ayar? Allah bai tsaya nan bai ci gaba cewa wa qalat al yahud Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahihuna qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Nan ma ba ce musu arna ba? Nan me aka ce musu to? Allah ya kira mutane arna, kana cewa duk Qur'ani babu ne Allah ce musu arna. Wani irin jahilci ne wannan? Wani rashin fahimta ce wannan? Wani irin neman burge kafirai ne? Kana ganin zindime mai arniya har ta fito tana cewa ga ya musu malam tsinannu ba su ji ba. Me kake nema wajen arna? Me kake nema su baka? Ko baka je makaranta ba, duk ɗalibin da yake Najeriya yana jin ana karanta lam yakun allazina kafaru. To gashi Allah ya faɗi ƙarara cewa kafirai ne. Allah ta'ala aya ta farko a cikin bayyana ya ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Ita wannan baka santa ba ne? Ita baka santa wannan ayar ba? Allah ta'ala ce waɗanda suka kafirai daga ma'abota littafi, ma'abota littafi nan su ne al-yahudu wan nasara. Ga ayoyi ƙara a Qur'ani suna gaya maka adawa suna bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka ba mu littafi. Me kake nema a cikin wannan magana ta ga Malam Awal? Wannan kwashe-kwashen naka da yawa kana manganu ire-iren waɗannan waɗanda ba ma ganin a taɓa ta lokaci a kanka a kansu. Amma wannan caka in an isa a kawo a Ƙur'ani, to me yasa muka tanka maka akan wannan? Saboda kada kafirai su riƙi cewa wannan magana da ka faɗi gaskiya ce. Ya kamata kafirai su gane cewa magana da ka faɗi ƙarya ce. Raunana daga cikin musulmai kasu yi kuma koyi da maganarka. Yin shiru akan wannan abun haɗari ne mai girma. Dole a bayyana gaskiya idan aka ji bata a kanta. Sannan wannan magana ta ka riddat domin ƙarita yin alƙur'ani ne, ko ka sani ko baka sani ba. Kai gaggawa zuwa ga tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka karanta maka Allah ta'ala yana cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafararsa ba. To ka ɗauke kafirci a kansu da arnancin a kansu, ka ɗaura kan gwamnoninmu. Dama wanda aƙida ce ta 'yan shi'a, zagin shugabanni da kafirta su. Ka ɗora cewa ga arna nan gwamnoni. Ya za ka yi da kalmar shahada su? Ya za ka yi da kalmar shahadar waɗannan gwamnonin namu na arewa waɗanda da yawa daga cikinsu musulmai ne? Ka ɗauke kalmar kafirci akan wasu, ka dare ta kan musulman. Shin zalunci a cikin mulki shine kafirci? Ai zaluncin ba kafirci ba ne. Kafircin Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wal kafiruna humuz zalimuna. Ai kafiran su ne waɗanda suke azzalimai. Bai ce azzalimai su ne kafirai ba, dan bai ce wal zalimuna humul kafiruna ba. Amma cewa wal kafiruna humuz zalimun. Cikakken zalunci shine waɗannan kafiran da suka zalunci kawunansu. Amma wanda ya zalunci ba kafiri ba ne. Shi yasa malaman tafsiri suka kawo wannan, suka ce mun gode ma Allah ta'ala da ya ce wal kafiruna humuz zalimun, bai ce wal zalimuna humul kafiruna ba. Da in an ce wal zalimuna humul kafirun da kowa ta shi aiki. Amma kafirci, arnanci, zalunci ne, suka zalunci kawunansu. To muna maka nasiha, ire-iren wannan nasihar kamata yanzu mu mutum a kira shi a gaya mai shi kadai. To amma shela kai, fantsama magana kai cewa idan an isa a kawo duk Qur'ani babu. Ka ji tsoron Allah. Me kake nema wajen kafirai? Me kake nema su baka da za ka yi ridda ka fita daga musulunci ka karanta alƙur'ani? Ka ji tsoron Allah. Kuma wannan magana ba kai ka fara ta ba. Kiristoci da rubabbun musulmi a gabashin duniya na musulunci sun yi ta kafin kai ka yi ta. Tun a 19 wajen 40 something an yi ta har zuwa 1960 something. Manyan kafirai sun yi ta, manya-manyan mulhidai sun yi ta. Koyi kake da su, to halaka ka kuma za ta tabbata. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Muna kausa harshe gare ka saboda ka taɓa alƙur'ani, cewa babu wannan magana a ƙur'ani. Mun kuma ka taɓa ita a ƙur'ani. Dama yan shi'a ba sa ɗauka alƙur'ani da muhimmanci, yan shi'a ba sa mutunta alƙur'ani. Shi yasa sai su faɗi magana garram, ba san kuma akwai ta cikin alƙur'ani ba. Allah shirye da mu, Da kai gaba ɗaya. Ku kuma Kiristoci, Nasara da kuke jin daɗi ya faɗi haka, baƙin cikin ku ya koma gare ku. Kul mutu bi ghaizikum, ku mutu da baƙin cikin ku. Babu inda musulunci ya ɗaga mu kafa. Muna kiran ku da ku shiga addini. Ba yana nufin bamu da usulubi ba ne addinin mu, ba yana nufin bamu da hanyoyin jawo ku ba ne zuwa ga addini. Amma in Allah ya tabbata muku da kalma, ba wanda zai ɗauke muku ita. Sunan ku kafirai, sunan ku kafirai, sunan ku kafirai har ga Allah. Ku tuba. Muna muku da'awa ku shiga addinin mu na musulunci, addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya da shi shi kadai. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addinin musulunci shine addinin gaskiya, addinin tsira, addinin rabauta, addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da kyakkyawan makoma akan sa gobe alqiyama. Da haka Kiristoci, ku karɓi addinin gaskiya. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Anan za mu dakata, amma idan ka sake tankawa za mu sake dawowa. Kuma ka koma tafsirin da suke bayan ka, in dai ba dama ado kake da su ba. Wannan shine dama kyakkyawan zaton mu gare ka, cewa ado kake da wani littafin, ba karanta su kake ba, ba karanta kake ba. Na taɓa jin ka kana magana kai salsalar ka tana danganewa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk salsalar take danganewa ga Annabi ba zai wannan katubar da kake yi ba. Ya kamata ka koyi Hausa. Na ji kana ma mutane gorin Hausa a Zaria, kana da'awar kai ba malle ne. Ya kamata ka tantance menene kafiri da Hausa, shine arni. Ba kuma da zai gyara maka wannan maganar insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.